العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis a na Juma'a a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji Bala Muhammad daga nan unguwar Rangaza a cikin ƙaramar hukumar Ungogo, a ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta 1445 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace a yau muna 12 kenan ga watan Ramadan, wanda ya dace da 22 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara, kuma a kan aya ta 74 muka kwana. Yau za mu tashi aya ta 75 insha Allah ta'ala, daidai kan izu kenan. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Na wannan shine a wannan aya a fitar da ma'una, aya ta 75 ita ce ayar da za mu fara buɗewa a yau bi idinillah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana cewa, yake magana da muminai sahabbai da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna ta fafutuka, suna ta ƙoƙari su ga yadda za a yi Yahudawa sun yi imani da su a Madina. Yahudawa Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same su, kuma aka yarjejeniyar zaman lafiya, aka rubuta takardar sulhu tsakanin shi da su Yahudawa guda uku a Madina, ƙabilu ne guda uku. Akwai Yahudu na Bani Quraiza, akwai Yahudu na Bani Qainuqa, akwai Yahudu na Bani Nadir. To al'ummar musulmi sun san tarihin Yahudawa, kuma Qur'ani yana ta sauka, yana ta tona asirin Yahudawa ga yadda suka yi da annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wanda shine mafi daraja a cikin annabawan Bani Isra'ila, ga yadda ta kasance tsakanin shi da su. To amma duk da haka muminai waɗanda suka imani da Annabi alaihi salatu wasalam da kuma shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kwaɗayin a ce Yahudawa sun yi imani da su, sun zo sun riƙe addinin musulunci, sun bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai ƙarƙashin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma abin yana da wahala ƙwarai da gaske.
To shi ne Allah ta'ala yake gaya musu a wannan ayar. Allah yake faɗa wa mu'minai yake cewa fatadma'una an yu'minu lakum, wai kuna kwaɗayi ne, kuna sa rai wai Yahuda wannan kuke tunanin su zo su imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Allah ya ce alhalin ya kasance wasu da yawa daga cikinsu, wani ɓangare daga cikinsu suna jin zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma yuharrifunahu, ma'ana zancen Allah littafin da aka saukar musu kenan. Sannan sai su canja shi, su jirkita shi, su kawo son ransu su rubuta. Min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalci wannan maganar Allah, sun gane cewa zancen Allah ne, sai su canja. Wa hum ya'lamun, alhalin suna sani, sun san cewa zancen Allah ne, sai su canja kayansu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, wasu daga cikin su kenan kuma ba duka ba, sai suka ɗauki su kuma ɗabi'a ta munafunci, tunda ana so su yi imani, to idan suka haɗu da muminai sai su ce musu mun yi imani da ku, mun yadda da annabin naku. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, amma idan sashen su ya koma gefe tsakanin su da juna, suka koma cikin yan uwansu, qalu, sai yan uwansu su dinga yi musu fada, suna cewa da su atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, yanzu za ku zo kuna ba su labarin abin da ubangijin ku ya muku buɗi ya sanar da ku na gaskiya a cikin littafin ku, shine na sifofin annabinsa, annabin ku, annabin da aka aiko musu da shi, sai ku zo ku dinga gaya musu ai haka ne kuma kun gani a cikin attaura. Li yuhajjukum bihi inda rabbikum, kuna gaya musu haka ne saboda ranar alƙiyama a gaban ubangijin ku su yi muku hujja su ce ai kuma kun faɗa dama, kun gaya musu kun ce kun ga sifofin annabin a cikin littafin su. Allah a cikin littafin ku Allah ya ce afala taqilun, ba za ku hankalta ku gane ba. To wannan wani ɓangare nasu kenan, kaso na biyu kenan. Sai kuma wani ɓangaren wa minhum ummiyun, Allah ce daga cikin kuma Ahlul kitabi har yanzu akwai wanda suke su gama gari ne, su amawa ne, ba san komai ba, jahilai ne, la ya'lamuna alkitaba, ba su ma san littafin da aka saukar musu ba, tawar ma ba su san ta ba, illa amani, sai dai kawai karatun, kawai dai karatu ba sun iya karanta shi, amma ma'anarsa mai ma ya kunsa san ba sani ba. Wa inhum illa yadhunnun, Allah ya ce ba komai suke kai ba face zato kawai da tsammani. Waɗannan ayoyin Allah ta'ala yake faɗawa mu'minai mabiya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan cewa su ɗaya bai tsammani cewa Ahlul kitabi za su imani da su. Ku daina kwaɗayin cewa da wani sare Ahlul kitabi za su imani da ku, saboda wannan shine halin su. Mutane ne waɗanda suke sun kasance zancen Allah Tabaraka wa ta'ala, littafin da Allah ya saukar musu ma a taura ɗin littafi ne wanda suke jirkita shi. Allah ya ce yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, mutane ne wanda suke masu juya magana, ga abin da Allah ta'ala ya nufa, ga abin da Allah yake nufi a cikin littafin su, amma kuma sai su canja. So da ka duk wannan littafai da Allah ta'ala ya saukar musu da bayanai duk gaba ɗaya sun canja shi, sun jirkita shi, sun kawo son zuciyarsu. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki amanar kiyaye littattafan ya danka a hannun malamansu, saboda haka su za su kiyaye littafin. Idan suka shiga cikin son zuciya, to saboda haka barna da san rai zai ta shigowa cikin littafin, za su ta juya ma'anoni su kawo abubuwan da suke so da yawa. Isa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya riƙe alƙawarin su malaman su, kuma ya ba su gadin littafin da ya sauka musu, bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Allah ya ce da abin da aka ba su tsare su kiyaye na littafin Allah, to amma sai ba su tsaya tsayin daka a kansa ba. To wannan shine bambancin littattafan baya da kuma alƙur'ani mai girma. Su littattafan baya Allah ya bar kulawa da su a hannun malamansu. To da malaman nasu suka zama ba na kirki ba, aka samu sun dinga shigar da son zuciya, saboda haka gaba ɗaya sai littattafan suka cakule. Da haka yanzu idan ka ɗauki haƙiƙanin attaura, Old Testament ko New Testament, idan ka ɗauka tantance haƙiƙanin wanne ne ma zancen Allah ma daga ciki yana da wahala. Saboda me? Saboda sun can cakuɗa shi, sun cakuɗa. Akwai maganar Allah ko shakka babu a ciki kuma da yawa. To amma wacce ce ta Allah ɗin tabaraka wa ta'ala baka da wani tabbaci. Domin sun canja, sun canja, sun canja, har zama aka dinga yi ana yin conference wajen yadda za a gani a samar da wani haƙiƙanin littafi, musamman a Taura Bible, da za a samar da wani na musamman. Sarakuna da suka shigo, musamman sarakunan Greek da suka shigo cikin addinin Kiristanci. Saboda haka sun cancanja littafin Domin Allah ya bar kiyaye littafin a hannun malamansu, in sun tsaya sun ba da kulawa sai su tsare littafinsu, in ba su ba da kulawa ba shikenan. To amma shi Alqur'ani mai girma sai Allah ya ɗauki nauyin kulawa da shi shi da kansa. Shi sa Qur'ani har yanzu ba a canja shi ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Magana ta ƙare. Daga nan har tashin kiyama ba wanda ya san canza wani harafi a cikin Alqur'ani mai girma, har san da Allah zai ɗauke kayansa. Saboda Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin kuma mu ne muka ɗauki nauyin kare kayanmu. Su kuwa sai ya ce bi mastuhfizu min kitabillahi, abinda aka ba su tsare su kiyaye na littafin Allah da ya sauka musu sai su tsare kayansu. Amma shi Qur'ani Allah ya ce mu za mu tsare kayan mu da kanmu. Shi yasa daga cikin hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar wajen tsare littafinsa daga canjawar masu canjawa da ɓarnar masu ɓarna, sai Allah ta'ala ya sauƙaƙa littafin. Allah ya sa littafi ne wanda yake da yawan al'ummar musulmi sun kiyaye shi, sun haddace shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Da haka kana canja wasali, yaro ƙarami zai ce maka ba haka yake ba, zai ce ba haka nan gurin yake ba. Kana karatu a gida, kana karatu, kana karatu, in yarka tana zuwa islamiyya, tana zuwa tahfiz, ta san Qur'ani, in ta ji ka buga ba daidai ba sai ta ce baba ba haka yake ba. Me yasa? Allah ya tsare kayan shi. Haka nan Allah ta'ala kuma ya tsare sunna, sunna hadisan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare sunna shi kuma a hannun jahabizatul ulama, manyan malamai, bijimayen malamai. Saboda yadda Qur'ani yake wahayi, Allah zai kare kayansa, to haka sunna ita ma wahayi ne daga Allah akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ita ma sunna Allah ya tsare kayansa, Allah ya tsare maganganun manzon sallama, aka dinga tantance maganganu na ƙarya da kuma waɗanda ba su inganta ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala ya kaddara aka samu manyan malamai tun daga kan sahabbai wayanda suka ɗauki dakon wato hadisan manzon sallama da isar da su. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya yi addu'a ya ce Allah Ubangiji ya ji kan mutumin da ya kiyaye magana daga gurina kuma ya isar da ita ga wanda bai ji ba. Ya ce so da yawa ta yi wanda za a isarwa shi sai kaga ya fi ka kiyayewa kai da ka isar masa da. Sai Allah ya kaddara sahabban manzo sallama, sahabbansa suka zama mutane ne waɗanda suke masu kulawa ƙwarai da gaske akan maganganun manzo sallama da kiyaye su da haddace su da tsare su da taskace su. Gidansa sai Allah ya kaddara wata katafariyar makaranta ce. Matansa Allah ya ƙara musu yadda kowace jami'a ce wajen kiyaye maganganun Annabi alaihi salatu wasalam da isar da su. Musamman Ummu na Aisha Allah ya ƙara mata yadda, wadda tafi daraja, tafi falala, tafi ilimi a dukkan matan wannan al'ummar ta musulmi. Manzo sallama ya bar duniya na Aisha shekarar ta 18. Sannan na Aisha bata bar duniya ba sai a shekara ta 59 bayan hijirar manzon Allah. Kaga manzon Allah shi kuma ya rasu a shekara ta 13 bayan hijira. Ita kuma ta rasu a shekara ta 59 bayan hijira. Saboda haka ta yi shekara 40 da wani abu kawai tana koyar da al'umma sunna, tana koyar da hadisan manzon Allah. Haka idan ka ɗauko irin su Anas ibn Malik, Allah ya ƙara musu yadda. Manzo Allah ya yi wafati a lokacin Sayyidina Anas kwata-kwata shekararsa 20 a duniya rak. Amma Anas bai bar duniya ba sai da ya haura shekara 80 a duniya. Duk wa'annan shekarun aikin da ake yi kawai karantar da al'umma hadisan manzo Allah. Isa motsi kaɗan sai ga ana Anas ibn Malik radiyallahu anhu, ana Aisha radiyallahu ta'ala anha, an Jabir bin Abdullah, ga Jabir yana daga cikin suma wayanda suka fi kowa riwaya mutum bakwai. Irin su Abu Sa'id al-Khudri, ka gani? Irin su Abdullahi ibn Abbas, habarul umma, bijimin malamin wannan al'ummar kenan. Ballantana ka tafi kuma irin su Abu Huraira, wanda shi yafi kowa yawan riwayar hadisai daga manzon Allah, Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. To wayannan bayan Allah su suka wato su ne kusan suka taskace hadisan Annabi alaihi salatu wasalam mafiya yawa. Mutum bakwai, sabaqun min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khayr mudhar, Abu Abi Hurairata, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kadha Ibn Umar. Mutum bakwai kenan suka yawaita riwaya.
Idan ka tsallako cikin tabi'ai, sai Allah ta'ala ya azurta lokacin zamanin tabi'ai da su ma jigajigan malamai turakuna a wajen kiyaye sunnar Manzon Allah. Akwai fuqaha us-sab'a, idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin, riwayatuhum fil ilmi laysat bi kharija, faqul hum Ubaydullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abu Bakr, Sulaiman, Kharija. La kara musu yadda ya ji kansu da gabara. Wayannan duk wani ilimin malamai a Madina ya take kansu. Na Madina da duk ilimin malamai a Madina to wannan ya take kansu. To haka sauran garuruwa na musulunci akwai irin su Al-Hasan al-Basri, Allah ya kara musu yadda, a Iraq, mutanen Basra. Idan ka tafi yankin Sham, idan ka tafi yankin Masar, idan ka taho Makka, idan ka taho ina ne, manyan malamai wanda suke kiyaye sunnar Manzon Allah. Kana tsallakawa ka taho lokacin su Malik ibn Anas, tabi'ut tabi'in, to wannan su kuma fa ba dama, su wannan kam tasha ce. Su Malik a Madina, Al-Auza'i a Sham, Al-Thawri a abin nan a Masar, haka duk ga su nan manyan malamai wayanda su suka kundace rubutun hadisan manzon Allah, suka yi rubutu. Idan ka taho wayanda suke biyo bayan su, wato su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, su At-Tirmidhi, ka taho su Abu Dawuda. To Allah ta'ala sai ya taimaki sunnar manzon sallama da irin waɗannan manyan malaman. Sai aka zo lokacin tantance wa za a karɓi magana daga gurinsa idan ya ce annabi ya faɗa, waye ba za a karɓa ba. Aka saka ƙa'idoji, idan baka cika waɗannan ƙa'idojin ba za a jefar da maganar ka ne, ba za a karɓe ta ba. Maganar manzon sallama ba a wasa da ita. Shi ne ka ji an ce wane ba ingantacce ba ne, an sayar da ruwayarsa, wane munkari ne, wane shaz ne, a'a wane kaza ne, wane kaza ne, ba a karɓar riwayarsa. Aka dinga tantancewa har aka zo aka samar da wato sahihain, ka haɗa da kutubu sitta, hadisai malam Allah ta'ala ya kaddara aka kiyaye. Saboda akwai wanda suka dinga yi wa annabi ƙarya, amma aka dinga karkaɗewa, aka dinga karkaɗewa, aka dinga karkaɗewa. Zaka samu littattafai na sunna ga su nan, su masani, su ma'ajim, su mustadrakat, su sunan da sauransu. Duka littattafai ne da suka kundace hadisan manzon Allah, maganganun annabi alaihi salatu wassalam, saboda shi ma wahayi ne. To Allah ta'ala ya tsare kayansa. To amma su littafan Yahudu, littafan mutane annabawan baya, sai da mana abun yana hannun malamansu aka ɗorawa amanar, sai suka zama ba mutanen kirki ba, sai suka zama 'yan son zuciya, sai suka zama masu canja, masu bayar da wato masu bayar da gaskiyar da suka gani a littafin saboda abin da za su samu ɗan kaɗan a cikin ɗan abin da za su samu na duniya, samanan ƙalila. Kamar yadda Allah ya kai musu faɗa ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Ku daina canja ayoyi na da na sauka muku da bayanai na kuna saboda ɗan abin da za ku samu a duniya. Ku ɓoye gaskiya, ku canja littafin Allah, ku canja bayanai na hakika. Saboda haka ne Allah ta'ala yake cewa duka mutane ne waɗanda suke masu yin wannan, masu canja littafi, sun canja nasu littafin, sun jirkita shi, sun yi wane ne. Shine kuke tsammanin za su zo wai su imani da naku Qur'ani? Ai yana da wahala. Shine abin da yake gaya wa musulmi. Kuma alhalin sun san cewa, sun fahimta, sun gane, sun san cewa littafin Allah ne, amma suka canja. Sun hankalta, sun gane littafin Allah ne, amma suka canja. Yanzu idan wannan shine abin da suka yi wa littafin su, to ina ruwansu kuma da littafin wani ma? Nasu littafin ma ba su tsaya sun kiyaye shin ba yadda Allah ya saukar da shi din, sun tsaya sun canja shi. Su ne kake tunanin za su tsallako su tsare maka naka, su kiyaye shi, su kula da shi? Kun gane abin da Allah yake nufi? Yayi yana da wahala. Idan har mutum kayan nasa kayan bai tsaya ya kula da su, ya yi wasarere, ya yi banza da su, ya wulaƙanta, shi ne kake tsammanin wai tsallako kai kuma ya kiyaye maka naka, ya ɗauki naka da kima da daraja? Yana da wahala. Shi ne Allah yake gaya wa musulmi haka. Ba za su fahimce kuwa, ba za su yadda da ku ba. Ku daina wani ɓatawa kanku lokaci. Shi yasa duk wa'azin masu wa'azi, kai ka taɓa ji an ce ga wani mai Yahudi wai ya zo ya musulunta? To, ai ba sa yi. Su da kake ganin su addinin su kawai su dai su tsaya iyaka nasu na gargajiya ya su ya su. Kuma shi bai Yahudi wani irin mutum ne, shi dama ba zai yadda da naka ba, kar ka ɓata kanka lokaci. Sannan nasa kuma ko ka shigo ko kar ka shigo, uwa ɗaya uba ɗaya, shi baka dame shi ba.
Su addinin su nasu ne kawai na gida ne na gargajiya. Kisa ka taɓa ganin wata tasha da za a ci ana wani tallan Yahudanci a zo a shiga? Ko sun ɗauki wasu mutane suna tura su ƙauyuka, suna tura su yankunan Afirka da ina ne duniya, a je a shiga a tallata Yahudanci, a mutane su zo su shiga Yahudanci? Ba abin da ya dame sai Kiristanci missionaries ga su nan ana ta kokawa da su, su ma suna ta shiga, suna ta da'awa, suna ta kira a zo a shiga. Amma ba Yahude baya gayyata kowa addininsa. Shi kawai abin da yake so ka zama ɗan iska, ka kangare, ba ka nan ba ka can, ba tsuntsu babu tarko, to shi ka biya shi kawai. Duk wanda za ka shiga ka je ka shiga, shi dai kawai ka riƙe littafin ka. Shi babban abin da yake so kenan, ka zama baka riƙe littafin da Allah ya baka ba, baka koyi wato baka yi koyi da addinin ka ba, to shi kenan shi ake so ya ganka ba ka da tsuntsu ba ka da sarko, amma kar ka shigo nasa, shi nasa na kawai nasu ne su ya su. Saboda su a aƙidar su, kamar yadda za mu gani a gaba, a aƙidar Yahudawa sun ce sun yadda za su shiga wuta, amma sun ce gaba ɗaya kwana 40 za su yi su fita. Daga nan kuma za a je za a zuba duk kowa, shi kenan su za su canje su, duk ko za ku canje su a cikin wuta, su kwana 40 za su. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, haka suka ce. Ku ba wata wuta da za ta taɓa mu, ƴan kwanaki ne, wai wa'annan kwanakin da iyayensu suka je suka dinga bautar ɗan maraƙi kafin Annabi Musa ya dawo. To yanzu su sun haƙura, sun miƙe ƙafa cewa sun yadda wa'annan kwanakin kan sun yadda za su yi su, amma fa fita za su. Su kenan su kayan Allah ne dama, sun fi kowa, su ne na Allah. To waɗannan mutanen wai su ne kake tunanin su zo su yadda da kai? Ba za su yadda da kai ba. To shine abin da Allah yake faɗa mana a nan gurin. Kuna tsammanin za su yi imani da ku ne, alhalin daga cikin sako waɗanda suke karanta littafin da Allah ya saukar musu, wato ya yasma'una kalam Allah, suna jin littafin Allah da ya saukar, sannan sai su canja shi bayan sun hankalta sun gani daga Allah ne kuma suna sani. Idan suka gamu da waɗanda suka imani, sai kuma Allah yake ambatar halin munafukai daga cikinsu. Akwai kuma wanda suka ɗauki wata ɗabi'a ta munafunci su kuma. Wannan Yahudawan da suka yi zamani da Annabi ba ke maka wannan maganar. Duk an gama yin magana kan iyayensu da kakanninsu da waye, yanzu sai aka goya maka da waɗanda kuma suka rayu da Annabi, waɗanda Annabi ya gwagwarmaya da su a Madina. To wasu daga cikinsu kuma da suka ga wai musulmi suna son su yi imani, sun damu da imaninsu, sai suka ɗauki wata ɗabi'a kuma ta munafunci. Idan suka gamu da muminai waɗanda suka yi imani, sai su ce, a'a, ai mu ma mun musulunta, ai mun yi imani, wannan annabin naku ai da gaske ne, ai mun gan shi a cikin littafin mu. Ƙarya suke, munafunci ne ba. Ai mun gan shi a cikin littafin mu, ai mun yi imani da shi, mu ma ai kaza, ai kaza, ai kaza. Amma idan suka koma wajen iyayensu, ƴan uwansu kenan, sai ƴan uwansu su ce, kai, sai ku je ku dinga gaya musu abin da aka faɗa a cikin littafin ku na siffar annabin cewa akwai shi, so kuke yi wai idan an tashi kiyama sai su gaya wa Allah su ce, eh Allah, ai mu ma sun gaya mana dama, sun gaya mana su yi muku hujja a gaban Allah. Kai ka ji bayan da ka san Allah bai sani ba. Ya za ku je kuna gaya musu, so kuke sai an tashi kiyama su zo su ce da Allah ai kuma kun faɗa na sifofin annabi? Akwai sifofin annabi alaihi salatu salam a cikin Attaura, a cikin Linjila, gashi nan. Ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa wallahi yadda aka siffanta annabi a Qur'ani an siffanta shi a Attaura. A Qur'ani Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ko wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. A cikin Attaura Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaituka al mutawakkil. Haka dai ayar dai har zuwa ƙarshe. Kaga dai iri ɗaya ce. Shahidun wa mubashiran wa wazira, sai ce kai bawana ne kuma manzona ne, na sa maka suna mutawakkil, kuma kai wani tsari ne ga al'ummar da suke ummiyai, mutanen Makka kenan. Walai yaqbidahu Allah, kuma Allah ba zai karɓi wannan annabin ba ta yuqima bihi millatal auja, har sai Allah ya tsayar, ya miƙar da hanyar da aka karkatar da ita, ya buɗe wasu kunnuwa waɗanda suke a toshe, ya buɗe wasu idanuwa waɗanda suke a makance, ya buɗe wasu zukata waɗanda suke a rufe. Wannan aya ce a cikin Attaura. So da haka duk sun karanta sun sani. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah ya ce sun samu Annabi alaihi salatu wasalam a rubuce a cikin littafinsa a Taura da Linjila. Daga cikin sifofin Annabi da aka gaya musu, Yana umartar su da alheri, yana hana su munkari. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu abubuwan da suke na halaliya, daɗaɗa wanda suke na halal, wa'anda da an haramta musu a cikin littafin su, kamar cin kitse, kamar su ranar Asabar, kaga da an haramta musu. To shi annabi yanzu sai ya zo ya ce musu ku je ku, ya halatta mu a cikin shari'a, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma ya dinga haramta musu wato abubuwan da suke na haramun, kamar irin shan giya, cin naman alade da sauransu. Wa yadau anhum israhum, kuma ya dinga sauke musu, ya dinga rage musu wahalhalu da nauyin da aka dinga ɗora musu a cikin addininsu. Idan mutum ya yi laifi, yanzu kamar waɗanda suka yi laifin bautar ɗan maraƙi, mai Allah ya ce hukuncinsu? Su kashe kansu. Ai kaga hukunci ne mai zafi. Amma mu yanzu a cikin al'ummar annabi, duk wanda ya shigo al'ummar annabi, sawa'un ba ba yahude ba ne, a'a ba yahude ne, kirista ne, idan ya ji wani laifi me zai yi? Tuba zai yi. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Shikenan kawai ta zaka yi, Allah na tuba, ka yi nadama, ba za ka koma ba, kai komai. In Allah ya ga tuban naka na gaske ne ma, saban naka ma sai a mai maka lada. Ka zo ta garabasa, saban ma sai a mai maka lada. Fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. In dai tuban na gaske ne, to sai Allah ma ya riki dan maka wanda laifin ma ya koma lada. Kaga al'ummar manzo Allah kenan. Amma su fa mutanen naka ba fa haka ba ne ba. Sannan su idan mutum yayi wani laifi na musamman, ba ma ka isa kai tuba a karɓa ba ma a gidanka, ba zai yiwu ba. Can sai ka je can wani guri inda aka keɓance, nan ne za ka je kai tuba a karɓa maka, kuma sai an wahalar da kai. Amma da sun yi kwambatin sun shigo addinin musulunci, sun zama al'ummar annabi, a inda ka yi laifin ma kana gamawa ka ce Allah na tuba, shikenan. In dai tubanka na gaske ne, shikenan sai a yafe ma a gurin, ba sai ka je masallacin unguwarku ba ko Ka'aba. Kaga ma ban da su. To shine aka ce wa yada'u anhum israhum. Idan sun shigo addinin, sai annabi alaihi salatu wasallam duk wancan wahalhalun da nauye-nauyen da aka ɗora musu addinin su, shi duk sai ya sarye musu. Wal aghlal allati kanat alayhim, da duk wasu kukumce kukumce da ɗaure-ɗaure da aka yi musu masu zafi, annabi duk sai kwankwance musu su a musulunci. Saboda ka shi musulunci addini ne wanda yake mai sauƙi. Milla samha tana da sauƙi da sha'ani. Duk wanda kaga ya ɗauki addinin musulunci ya zafafa wa al'umma, to zafin kansa ne. Amma sha'anin musulunci sha'ani ne wanda ya dace da yanayin kowa. Amma akwai waɗanda suke karkatattu da waɗanda su kuma zuciyarsu wato kawai 'yan duniya ne, daidai da wannan sallar guda biyar sai su ce ta musu wahala. Wannan sallar guda biyar yanzu wani da za a ce a rage ta da yawwa mun ji daɗi a rage ta. Wace za a cire ma ya ce asuba da isha'i, wanda kuma annabi yake cewa su suka fi wa munafiki nauyi. In kaga sallar asuba tana wahalar da kai, isha'i tana wahalar da kai, kana da cutar munafunci. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kaga Allah ta'ala ya ba da siffofin nan na annabi alaihi salatu wasallam a cikin at-taura, duk yayi musu bayani. To shine idan munafukan cikin su suka zo suka ce da mu'minai, ai mun yi imani, mun ma mun yarda da ku, kaza kaza kaza, ai annabin an ba da labarin sa. Ashe ƙarya suke da munafunci ne. Da sun koma kuma wajen mutanen su ce, suka ce ku yanzu ku aje ku dinga gaya musu, ku gaya musu haka, eh wai an saukar da shi bayanin sa a littafin naku, li yuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su zo su yi muku hujja da wannan abin da kuka faɗa a gaban Allah, su ce ai kuma kun faɗa. Afala taqilun, ba ku da hankali za ku je ku dinga gaya musu wannan? Munafukan cikin su kenan. Sai Allah ya ce ga wani kasan su kuma, wa minhum ummiyuna, haka ne kuwa? Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ce wai shin ba su san ba cewa Allah ta'ala ya san abin da suke ɓoyewa da kuma abin da suke bayyana? Ba san ba, duk Allah ya sani. Shi Allah ina ruwansa dan ka je ka yi sirri ka ɓoye, wannan kai ta shafa. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. To daga sha'anin Allah ba wani ka zo ka bata kanka lokaci ka ce bari in ɓoye kar ya gani. Duk ɗaya ne inji Allah. Man asarra alqawla, wanda ya faɗi magana a sirrance, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana, a gurin Allah ba bambanci. Yanzu ka gani da in kai da ƙarfi zan fi ji, in kai a hankali kila sai ta wahalar da ni, ba lalle ba yanzu ba ko Amma shi a gurin Allah duk ba bambanci, duk ɗaya ne. Sai ya ce wa man huwa mustakhfin bil layl, da wanda ya ɓoye a cikin duhun dare yayi wani aiki, wa saribun bin nahar, da wanda iya tsakar rana, duk ɗaya ne a gurin Allah, ba bambanci. Yace fa in menene, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, ko ya'lamu sirra wa akhfa, ya san asir abin da aka yi a ɓoye. Sai ce wa akhfa, da wanda ya fi sirri ɓoyuwa ma. Malin shanin Allah fa babu wasa, ba a ɓoye wa Allah komai. Yace ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya ce kaga ha'incin idan nan ma da kake yi, Allah fa ya sani. Yanzu kana zaune a nan gurin sai kai magana da wani da ido, wallahi wani bai gane ba. Ya gan ku amma bai san me kuke nufi ba, zai gane ba. To amma Allah ya ce shi ya san wannan kha'in, wannan abun. Ko kuma ka dinga dan wani kallon, kana dan wani ya dan harara da ido, sunan gurin wanda kuke zaune da su kana nuna musu ai kai na Allah ne, ka san sun kui da kai. Nan ku da wannan idan naka kai ka san inda kake kallo. To shi Allah ya san wajen, ya sani, ya sani kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur, da abin da zuciya ta ɓoye ya sani. Shi yasa yake cewa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka ɓoye abin da yake zuciyarku, ko ku ɓoye ko ku bayyana, duk Allah ya sani kuma zai muku hisabi. To shine sai sahabbai suka ce a ce abin da ka ɓoye ma ai maka hisabi da wane ne? Sai Allah ta'ala sai ya sauke hukuncin. Abin da ka ɓoye baka yi ba, baka bayyana ba, to shikenan Allah ya yafe maka. Saboda haka ashe ba san ba cewa annallaha ya alamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah ya san abin da suke sirrantawa kuma ya san abin da suke bayyanawa, Allah ya sani. To sai wani kasan nasu Allah ya ce wa minhum, daga cikin kuma har yanzu dai su waɗannan mutane Ahlul kitabi, Allah ya ce akwai ummiyun, akwai gama gari, wato jahilai, wayanda la ya'lamuna alkitaba, ba su san kawai ba littafin da aka saukar musu, illa amani, sai dai karatun. Amani buri, to amma amani a nan gurin karatun kawai suka iya. A karatu ko akwai karatu za su ta karanta, amma Allah malam ba san shi ba, musamman na sa abin da suka sani. To yanzu sai ka zo, kamar yadda Sheikhul Islam yake faɗa, zan karanta mana maganar sa ƙasa. Sai ka zo gurin wanda zai zo ya karanta Alƙur'ani, ya haddace Qur'ani, shi ma fa sai zanzurutun karatu. In fa ya zauna malam ya fara zuba tilawa, ya fara zuba tilawa, yayi ta yi kai karatu, za ce kai kaga wani alaran macan, amma wallahi malam bai san kawai ba ma'anar Qur'ani, kawai karatun ne. Akwai su ko babu? To irin Yahudi kenan. Wannan kaso na uku kenan na Yahudi da wannan karatun namu yake magana akan su kenan. La ya'lamuna alkitaba illa amani. Da kar ka yadda kawai kai Qur'ani kawai kai da iya kawai karanta shi ka sani karanta shi, je ka dan san ma'anarsa ko kaka ne, ko kaka ne ka fahimci saƙon da kake karantawa, musamman waɗannan surori na kurkusa da kake karanta su kullum a cikin sallah. Shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi yake cewa idan aka zo za a yi sallah, wa ya kamata ya yi muku limanci? Sai ce wanda ya fi ku sanin littafin Allah. Sanin littafin Allah a nan gurin ana nufin karatu da sanin ma'ana, ba iyaka karatu ba. Ko mutum ya haddace Qur'ani, Alaramma ne shi gangaren ya haddace Qur'ani, wallahi in dai bai san hukunce hukuncen sallah ba, kar ku sa shi ya muku sallah, dan bai iya ba, bai iya ba. Ko ka san akwai waɗanda suna nan sun haddace Qur'ani amma ba sa sallah? Wallahi ba sa sallah, amma fa sun haddace Qur'ani. Qur'anin nan sun haddace shi, ba sa faɗuwa tilawa, amma sallan nan ba sa yin ta. Shikenan sai a ce malami ne. Ina waɗanda suka haddace Qur'ani amma suka mai da shi suke tsafi da shi? Suna nan fa da yawa cikin wannan al'ummar tamu. Alarammomi ne, sun karanta Qur'ani, sun haddace, amma wallahi malam matsafa ne ko da Qur'ani suke yin tsafi. A karanta Qur'ani a jefa shi cikin jini. Wai ko wani ɗan siyasa fa da aka zo ya za a yi masa, ya ce kai wannan sharrin ku ya fi nawa, sai haƙura. Duro ne za a samu malam, wai za a zuba a yayyanka menene menene duk a tara jininsa a ciki. Sai a zo sai a yi masa saukar Qur'ani. Za wayanda za su sauke Qur'anin Za a tara, za a haɗa musu irin wannan Qur'ani namu bugun gida. Za a tara kowa a bashi, kowa a bashi, sai su kewaye Qur'anin daren amma a baya. Daren yana bayan su. Kana karantawa da ka gama juya duk wacce ka gama kawai sai ka juya, sai ka jefa ta ta baya cikin jinin. Ka gane ko? Da ka gama duk wanda ka gama kawai sai ka jefa ta a baya cikin jinin. Waya haka za a sauke Qur'anin. Yace kai na haƙura. Wallahi Allah ya taimake shi. Wallahi malam kafirci ne. Na rantse da Allah duk mutumin da ya wannan ya kafirta. Duk mutumin da ya saka Qur'ani a cikin najasa ya kafirta. Ba musulmi ba ne ba. Wallahi malam idan ya mutu a haka ba ko masa wuta ce har abada. Sa Abu Jahal ma ya sun bi saukin azaba dan su kan ba su wulaƙanta littafin Allah ba. Shi ko ga littafin Allah an bashi amma ya kafirta, ya wulaƙanta shi, ya jefa. Ko a rubuta ayar Qur'ani a yi wane ne, a faɗa mata wasu abubuwa, a sa yaji, a yi wane ne, a gasa, duk kafirci ne. Wallahi ana yi. Ba wasa da littafin Allah. Amma fa da yawa kuma sun haddace Qur'ani. La ya'lamuna alkitaba illa amani. Kawai karatun suka sani, ba su san ma'ana ba. Wallahi da ka karanta Qur'ani malam ka haddace shi baka san ma'anarsa ba, wallahi gara baka haddace shi ba, kawai ka san izu biyu, izu ɗaya ka sani, ka fahimci yar ma'anarsa gwargwado, qul huwallahu ahad Allahu samad, ka fahimci saƙonta, ka san me take nuna ma, ka gama arziki. Da ka zo ka wani haddace Qur'ani ka zo baka san ma'anarsa ba, kamar kana wulaƙanta Qur'ani. A zo ana tsafi da Alƙur'ani. Allah ya kiyaye mu. To wannan duk ta'ada ce ta Yahudu. La ya'lamuna alkitaba illa amani. Wannan shine kason su na uku. Ba abin da suka sani, ba san littafin Allah da ya sauka musu ba, kawai sai dai karanta shi kawai. Sannan sai yake cewa la ya'lamuna alkitaba illa amani ko wa inhum illa yadhunnun. Allah ya ce ba komai suke kai ba, kawai sai shegen zaton tsiya, kawai zato ne. Zato suke kai, ai su kayan Allah ne, suna Allah ne. Wa qalatil yahudu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Sai fankama wai suke gaya wa duniya, mu kuwa mu ƴaƴan Allah ne, kuma mu Allah ya fi mu Allah ya fi son makan kowa. Allah ya fi son makan kowa. Allah ya ce to an ji, bari ma yu'adhibukum bi dhunubikum. To me yasa kuma Allah yake muku azaba saboda zunubin da kuka yi? Tun a duniya an gani an yi wa wasu azabar. Ƙarya kuke yi, bal antum basharun mimman khalaq. Kawai ku dai wasu ne cikin abubuwan da Allah ta'ala ya halitta, ba za ku zo ku ce wani wai ku ne ƴaƴan Allah. Allah ina ya gada lam yalid wa lam yulad. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba khalaqa kulla shay. Da za a zo a ce yana da ɗa bayan ba shi da mata. Ka taɓa ganin mutum ya samu ɗa wani ba shi da mata? To ta yaya za ku zama ƴaƴan Allah? Allah ya ce zato ne kawai suke kai. To wannan shine kasansu na uku. Na uku ne ko na biyu ne? Na biyu ko? Ga na uku nan. Ka karanta ta ko? Wailul lil ladzina? To karanta ta.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Na'am.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Na'am.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na to wannan shine kaso na gaba na huɗu ma kenan. Dangane da sha'anin mutanen, Allah ta'ala sai yake gaya mana fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba. To a sani kuma azabar Allah ta tabbata ga duk mutumin da yake rubuta wani littafi bi aidihim, kuma da hannayensa za su rubuta. Dama ana rubutu ne in ba da hannu ba, amma Allah ta'ala ya nuna maka mutum dai shi da kansa izo ya rubuta littafi, kuma wai sun mai yaquluna hadha min indillah, sai su ce kun ga wannan daga Allah ne, Allah ne ya rubuta, Allah ne ya faɗa. Allah ya ce fawail liyashtaru bihi thamanan qalila, saboda su canja su karɓi ɗan wani kuɗi, ɗan wani tumuni, ɗan kaɗan na duniya. Ya ce fawailul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata gare su saboda abin da hannayensu suka rubuta na yi wa Allah ƙarya. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma azaba ta tabbata gare su saboda abin da suke tsorurta suke karɓa na kuɗi su yi wa Allah ƙarya. A nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara magana ne dangane da su mutanen. Allah ta'ala yake tsawata musu, yake musu alƙawarin narkon azaba saboda abin da suke yi na canza littafin Allah, su zo su sake nasu wani rubutun na musamman, su canja ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, su canja hukuncin Allah da umarninsa, kuma sai su gaya wa mabiya su ce daga Allah ne. Sai su ce ai wannan ma daga Allah ne, Allah ne ya faɗa, littafin Allah ne. Allah ta'ala yake musu wannan alƙawari da narko na azaba, ba don komai kawai saboda mutanen za su yadda da su, za a ba su ɗan abin tumunin kaɗan na duniya, shikenan za su gaya musu abin da ransu yake so. Domin su a ɗabi'a su kawai kullum za su gaya wa mutum abin da yake so. Saboda me? Saboda su ɗan karɓi ɗan wani abu a gurin ka, su ɗan samu ƴan kuɗi, su samu ta ƴar duniya a hannunka. Shi ne Allah ta'ala yake cewa duk masu irin wannan halin to su tabbatar azaba ta tabbata a gare su. Wailun, wani kwari ne a cikin jahannama na bala'i, to ta same su, wannan ya tabbata a gare su. To shi yasa wannan zai nuna maka hatta a cikin wannan al'ummar tamu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk waɗanda zaka gansa suna ƙirƙirowa Allah ƙarya, ka ji ƙiri da muzu aiwa Allah ƙarya, ce ai Allah ma ya faɗa, ko a ce manzon Allah ya faɗa, kuma ƙarya ne, an san ƙarya ne, to azaba ta tabbata ga duk wanda ya irin wannan aiki. Duk wanda ya irin wannan aiki, shi sa manzon sallama ya faɗa a cikin hadisi mutawatir, hadisi ne mutawatir, riwayoyi da yawa sahabbai sun rawaito hadisin daga manzon Allah, hadisin yana cikin Sahih Muslim. Manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ko man haddatha anni hadithan yura annahu kadhib wa huwa ahadul kadhibain. Duk wanda yi mun ƙarya yana sani yi mun ƙarya, ya ce mun na faɗa ba alhalin mun faɗa ba, annabi ya ce to ya tabbatar wa kansa da gurin zamansa a wuta, ka tanadi gidanka tun kafin ka je wuta, ka yi wa kanka tanadin wace irin azaba kake so Allah ya maka a wuta. A wata riwayar ya ce ya lijin nar, wallahi sai ya shiga wuta. Ya ce kuma duk mutumin da ya zo ya faɗi magana daga gurina, maganar da malamai sun tabbatar, sun tantance, sun yi bincike, sun gane magana ƙarya ce, kai kuma sai ka zo ka ce ai zancen annabi ba ƙarya, ka zo ka faɗa, annabi ya ce fa huwa ahadul kadhibin, to kai ma kana daga cikin maƙaryatan, kai kana daga cikin wayanda suka yi ƙaryar. Saboda haka yin ƙarya a jingina wa Allah ko manzon Allah ba ƙaramin laifi ba ne ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya lissafa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna a cikin manya-manyan laifuka. Yace wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Wannan manya-manyan laifuka ne, duk masu halakarwa ne. Innama adatu hasrin, kadai Ubangiji na ya haranta alfawahisha, duk wani abin da za a ce alfasha mugun aiki ne, da na fili da na bayyana, Allah ya hana. Sai ce wal ithma, da wani zunubi, laifi, wal baghi, da zalunci, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, wa Allah shirka. Sai ce kuma wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Malamai suka ce biyo su akai, wannan ɗaya na farko ya fi na bi na menene a jere dai, wanda aka fara abu na ƙarshen ya fi girman laifi.
Sai mai bin sa, sai mai bin sa, sai na farkon, haka aka biyo su. Kaga alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin, hatta shirka bata kai alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin. Me yasa? Saboda alqawlu ala Allah bi ghairi ilmin shi zai jawo shirka, shi zai jawo shirka. Yanzu waɗanda duk suke ɗaukar wasu abubuwa daban suke bauta musu ba Allah ba, suke jingina wa Allah ta'ala wasu ayyuka, duk yawanci idan ka taɓa su, wani sai ka ga ko ya jingina maka da ayar Allah, ko ya jingina maka daga maganar manzon Allah, duk kaga alƙawlu alallahi bila ilmin sai ya jawo shirka. Yanzu waɗanda suke ɗauka wasu tasiri suke bawa wasu, wani Allah ne, kowa ma Allah ne, wane ne wai da sunan shi, dan wace tsiya ce, ai menene, duk abin da kai magana shi kenan sai a ce maka to ai Qur'ani ya ce ba wani samamme in ba Allah ba. Kaga alƙawlu alallahi bila ilmin kenan, sai ya jawo me? Shirka. Saboda haka ka faɗi magana ka jingina wa Allah ba tare da ilimi ba, ka kanin laifi ba ne ba. Wani yana daga cikin aikin da ya halakar da Yahudu. Gashi na abin da yake gaya mana, za su rubuta littafi da hannunsa sannan su ce daga Allah ne. Allah ya ce azaba ta tabbata gare su saboda abin da suke rubutawa, sannan kuma azaba ta tabbata a gare su saboda abin da suke karɓa na 'yan kuɗaɗe su yi Allah ƙarya. A nan gurin ga wata magana da al'allamatu Sa'idi rahmatullahi alaihi ya kawo ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah dangane da waɗannan ayoyin gaba ɗaya. Ya ce Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake faɗa dangane da waɗannan ayoyin gabaki ɗayansu. Ya ce fa inna Allah dhamma allazina yuharrifuna al-ilma an mawadi'ihi. A nan gurin Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗanda suke canja ilimi ba yadda yake ba, su canja masa ma'ana. Kamar yadda ka gani an gaya maka aikin sa ko? To Allah ya zargi waɗanda suke canja wa ilimi ma'ana. Wa huwa mutanawilun liman hamala alkitabu was sunnah. Yace kuma wannan abin ya shafi duk wanda ya ɗauki alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ala ma asalahu min al-bida'i wal batila, min al-bida'i al-batila, akan abin da ya ɗauko wato ya assala wa kansa na bid'a ta ƙarya. Ma'ana abin da yake nufi, kar ka ɗauka iyaka magana ta ƙare akan yahudu. Ka fahimta ko? Dan shi saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala na alqur'ani, duk lokacin da aka karanta sako, kar ka ɗauka wai shikenan an ci an cinye wa a can zamanin baya. Kai ma yanzu akan ka yake. To shine yake magana. Allah ya zargi waɗanda suke canja zancen Allah, suke ba shi wata ma'ana daban ta sarransa da zuciyarsu. Sai ce to wannan ya shafi duk wanda shi ma zai ɗauki Qur'ani da hadisan manzon sallama ya ba su mummunar ma'ana don ta dace da wata bid'a da yake. Ai kaga da yawa ana yi. Sai ya kafa maka hujja da hadisin manzon sallama akan wata bid'a da yake yi ko suka kirkiro suke aikatawa. Malam ya ce to ya shafi wannan. Sannan wa dhamma alladhina la ya'lamuna alkitaba illa amani. Kuma mun ga Allah ta'ala ya zargi waɗanda ba san littafin da aka saukar musu ba, sai dai karanta shi kawai suka tsafe, sai dai kawai karatun suka sani ba san ma'ana ba. Da haka ya ce kuma huwa mutanawilun liman taraka tadabbur alquran wa lam ya'lam illa mujarrad tilawati hurufihi. Yace kuma ya shafi wanda ya bar aiki da Qur'ani, ba abin da ya sani sai dai kawai karanta harfan Qur'anin kawai shi ma ya sani. To shi ma wannan ya shafe shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zarge shi cewa yayi babban laifi ba kankane ba. Sannan ya ce wa mutanawilun liman kataba kitaban biyadihi mukhalifan li kitabillah. Kuma ya shafi duk mutumin da ya rubuta littafi da hannunsa, littafin da ya saba da koyarwar littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, liyanala bihi duniya, saboda ya samu dan abinci a duniya. Wa qala, kuma ya zo ya ce musu innahu min indillahi, ya ce musu daga Allah ne. Duk wanda zai zo ya rubuta wani abu ya tantance, ya zo ya ƙirƙiro ƙarya ya ce daga Allah ne, to shi ma ta shafe shi, ko da cikin al'umma ta manzon Allah ne. Misali kamar wanda zai zo ya ce maka hadha huwa shar'u wad din, ya ƙirƙiro bid'a sai ya ce ai wannan shine abin da Allah ya ce ai kuma shine addini. Wa hadha ma'anar kitabi was sunna, kuma ya zo ya ce maka ai wannan shine ma'anar Qur'anin ma, wannan shine ma'anar hadisin, kuma ba gaskiya ba ne ba. Wa hadha maqulu salafi wal a'imma, ya ce zai ce maka ai wannan shine abin da magabata da malamai suka fahimta. Haka zai gaya maka, ko ya ce maka wa hadha huwa usuluddin, wannan shine asalin addinin ma, alladhi yajibu i'tiqaduhu, wanda ya zama wajibi ka kudirce shi a matsayin a ayan da kuma kifaya, kowa ya kudirce ɗaiɗaiwa, sannan kuma a samu wanda za su kudirce shi. Sannan sai yake cewa mutanawilu liman katama ma indahu min alkitabi was sunna. Kuma wannan ayoyi ma sun shafi har yanzu wanda yake zai ɓoye wani ilimi na alqur'ani ko ya ɓoye wani ilimi na hadisi manzon sallama da ya sani, Ba don kuma saboda idan ya bayyana abin ya ci karo da abin da yake yi, abin da ya ɗora mutane a kai. In ya gaya musu za su ce, a to kuma gashi mu kuma ka samu muna yin wannan, sai ya ɓoye. Wannan duk aikin waɗanda suke masu son zuciya ne wallahi. Duk waɗanda suke masu son zuciya zaka ga ƙiri da muzo. A yanzu duk hadisai da ake karantawa suna magana akan hani da irin miyagun ayyuka da bid'o'i da wane ne da wane ne, duk da yawanci zaka ga ana aikata da sunan addini. An gaya maka malaman ba su san hadisan ba, duk sun san su. Bukharin ne ba su sani ba, Muslim ne ba su sani ba, Tirmidhi ne waye, duk sun san su, suna da su kuma suna karanta su. Amma ba za a gaya muku wannan ba, ko kuma idan an zo sai a yi muku wata, sai a gaya muku ma'anar da ba ita ce Allah yake nufi ba ko manzon Allah. Ko kuma idan an zo duka an rasa yadda za a yi, sai a yi muku ƴan birin birin kawai, sai a yi kawai sai a wuce. Shi kenan ba za ku gane ba. Saboda ya san idan dai ya riga ya fassara i bayani mai kyau, to ya cakawa kansa wuƙa. Ya zai yi da abin da aka yi shekara da shekaru ana yi? Ya zai yi da abin da suka ɗora mutane a kai suka ce masa addini ne su dinga yi? Saboda haka shine yake gaya mana dukkan su ya shafi wannan. Ba zai faɗa ba, zai ɓoye saboda kar a yi masa hujja da wannan abin da ya saba da abin da yake kai. Malai ce wa hadhihi al-umur kathira jiddan, al'amuran nan dai suna da yawa sosai wajen canja gaskiyar da Allah ya saukar fi ahli ahwa, ga waɗanda suke 'yan son zuciya. Yace jumlatan, ya ce a dunkule kamar 'yan shi'a, kan rafida, kamar 'yan shi'a, ba wanda ya kai 'yan shi'a ɓoye gaskiya da canja magana. Haka ƙiri da muzu ga magana da take, amma sai su canja ta ba don komai ba saboda ta dace da ra'ayinsu da abin da suke so. Sai yake cewa tafsilan mithlu kathiran min al-muntasibina ila al-fuqaha. Saboda haka wannan gaskiya aibu ne ba kankani ba ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Kaji wani zancen kuma na mutanen Yahudawa sai sha suka yi, to ai duk da kuke bata kanku lokaci kuke cewa wanda bai imani da annabin ku zai shiga wuta, ai mun riga mun sani, tuntun mun riga mun sani, yana nan a cikin zuciyarmu, mu wuta ba za ta taɓa mu ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Na ku daina ɓata wa kanku lokaci, za mu shiga, za mu ɗan 'yan kwanakin mu 40 da iyayenmu suka bauta ɗan baraƙi, shi kenan za mu fita mu shiga aljanna, shi kenan mun zama 'yan aljanna. Lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Fa Yahudi kenan. Allah sai ce kul, gaya musu ya manzo Allah, tunda suka gaya muku haka gaya musu, attakhaztum indallahi ahadan, alƙawari kuka yi da Allah cewa ba za ku shiga wuta ba sai 'yan kwanaki kaɗan, kun yi alƙawari da Allah ne? To in alƙawari kuka yi da Allah, falan yukhlifa Allahu ahada, to dama ku sani ai shi Allah baya saba alƙawari. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuma dai kuna gaya wa Allah abin da ba ku sani ba ne ba, kawai dai shaci faɗi ce kuke yi. Kaga dai ma'ana abin nasu ba zai fita daga ɗayan cikin biyun nan ba. In ma sun yi alƙawari da Allah ne, an zo da an yarjejeniya, an zuba, an yi ta a cikin takarda, an yi sanin, kowa ya yi sanin ne, a kowa ya yarda, to ba za ka samu abu ta mai yan kwanakin can kowa ya yarda ya yi alƙawari. Ko haka ne, in kuma ba alƙawari kuka yi da Allah ba, to kawai dai shaci faɗi ce ba ku sani ba, kawai kuka jingina wa Allah. Wace ce amsar? Ta ƙarshe, alƙawari lillahi bila ilmi. Sun faɗa ne kawai, sun shaci faɗi, suka gaya wa Allah, suka sha iska. Sai ai mu shikenan kawai. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wala takhastum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Dan Allah baya saba alƙawari, inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Idan Allah ya alƙawari baya saba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun? Sai Allah ya ce bala. Abinda kuka faɗa ba haka ba ne ba. Yadda zancen yake shine, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ije ya aikata aiki mummuna, wa ahadat bihi khati'atuhu, kuma kuskurensa zunubinsa ya kewaye da shi. To a nan gurin ne malamai suke cewa shirka ake magana, saboda ya ce wa ahadat bihi khati'atuhu, ba zunubi ake magana ba irin wannan mutum ya je ya yi laifi, ya yi aika aika zai ce Allah ya yafe min, ba irin sa shirka ake nufi a nan gurin. Domin ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ka je ka aikata laifi, zunubi, kuma ce zaka shiga wuta zaka dawwama. Babu laifin da mutum zai aikata a musulunci ya shiga wuta ya dawwama sai shirka. Shirka ko dama idan yayi ta kafirta ya ai ba musulunci yake ciki ba. Amma duk aika aikar da mutum yayi, in dai ya mutu da wannan imanin akwai la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi a zuciyarsa, sai ya fita daga wuta.
Ba zai dawwama a wuta ba. Yasa Allah kullum yake gaya mutane cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duk kujuba kujuba duniyar nan malam, kar ka yadda ka mutu ba musulmi kake ba. Wallahi malam, in dai ka mutu da imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi malam komai zai da sauƙi da izinin Ubangiji. Amma kullum shaidan ba fitakar sai raba ka da wannan imanin. Duk yadda za a yi sai ya raba ka da shi, ya ta sa maka shakku akan addinin ma gaba ɗaya. Allah ya kiyaye. To saboda haka Allah ya ce duk wanda ya aikata wani laifi kuma zunubin nasa ya kewaye da shi, shirka kenan, ya mutu, fa ulaika ashabun nari, wa innan su ne yan wuta. Sai ya ce hum fiha khalidun, Allah ya ce za su dawwama. Wannan ya nuna shirka kenan, domin duk mutumin da ya mutu da shirka Allah baya karɓa aikinsa kuma sai dan wuta ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda yi wa Allah shirka to Allah ya haramta masa aljanna, dan wuta ne. Da haka shirka ake magana nan gurin. To amma akwai khawarij. Khawarij ɗaya daga cikin firƙoƙi na ɓata a cikin musulunci, suna hujja da wannan ayar cewa a duk mutumin da ya aikata laifi to ɗan wuta ne, kuma in ya shiga wuta dawwama zai yi. Yanzu su a gurin khawarij, idan mutum ya yi ƙarya to ɗan wuta ne, kuma in ya shiga ciki har abada. An mutum ya yi caca ɗan wuta ne, in ya shiga kuma har abada. In ya sha giya ɗan wuta ne, kuma in ya fita har abada, har abada. In ya sha taba sigari ɗan wuta ne, kuma in ya shiga ciki har abada. Idan ya je ya aikata zina ɗan wuta ne, kuma in ya shiga ciki har abada. Wannan mutane, wannan wani irin addini ne haka? Ba addinin annabi ne wannan, ƙarya ne. In dai mutum ya aikata zunubi kuma musulmi ne, to ba fa zai dawwama a wuta ba fa. Idan Allah bai yafe masa ba, bai tuba an yafe masa ba, haka zai shiga wuta gwargwadon kwanakin da aka rubuta masa, ya je a gama lallasa shi a fitar da shi. Dan ba zai shiga cikin aljanna da wannan dattin ba. Kamar yadda ka san ƙarfe za a sa shi a wuta mai tsatsa, a sa shi a wuta duk sai an ɓare wannan tsatsar ya dawo safi ko tas. To haka shi ma mutumin da zai shiga aljanna wanda Allah bai yafe masa ba, to sai an sa shi a wuta an gama tace shi tas tukunna, sannan za a fito da shi a wanke shi a cikin naharul haya, daga nan kuma sai ya shiga aljanna shi kenan. To Allah ya kiyaye mu, Allah ka sa mu ana tashi sai can. Dan wallahi akwai wanda ma annabi ya ce ko hisabi ba za a yi musu ba, hisabi wannan ba za a yi musu ba. Su kawai ana tashi kayya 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 sai ya kai wuce, an gama da kawai dai. Wallahi ko hisabi ba za a yi musu ba, bila hisab, ko sauraron aikinsu ba za a yi ba. Waya ce wai to ya kaza ɗinka, wai ya sallar ka, ya wai su ba wannan. Ko kuma wanda za a tsiye su za a yi musu hisabin, amma dai za su tsallake, amma ba sai an tirza, sai an musu hisabin, sai an musu tambayoyi. Ai ni dai wallahi ko a duniya ma na son tambaya, a tsiye ka tambaye ka ce ya kaza ya kaza, wallahi ba ta da daɗi. To wallan tana tambaya a lahira, mu dai kar a yi mana wannan tambaya. Babu da babu wuce, Allah ka taimake mu. Wallahi malam, wani dan uwa ba ana defense irin na makaranta academically da ake yi magister, ɗalibai an zo an zauna na yi, aka zo aka tsiye shi ana tambaya ana tambaya. Ka duba fa sanyi muka dan fita ko, amma sai ga gumi yana ta yankowa wa Allah. Na ce to yanzu ba wayannan yan uwanka ne fa mutane, duk abin da za su tambaye ka ƙarshen ta kawai na sani ne ban sani ba, na sani ne ban sani ba, ba wani abu da zai wuce wannan. To yaya tambayar mala'iku a cikin gabari? Yaya titsewar da za a yi wa mutum gobe kiyama a yi masa tambaya? Kaga fa akwai aiki a gaban mu. Wannan fa mutane ne yan uwanka, in ka ga dama kana iya tashi ka zazzagi kowa ba, ka ce ka fasa karatun. Ba shi kenan ba. Allah ya kiyaye, Allah ka datar da mu. To su khawarij abin da suke gani kenan, wai idan mutum ya shiga wuta, in yayi laifi ya shiga wuta da goma zai ba zai dawama ba, in dai musulmi ne, ba gaskiya ba ne ba. Walladina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, Allah ka samu a cikin su. Ula'ika ashabul janna, wayannan su ne ƴaƴan aljanna masu shiga cikin ta kenan, kuma sai ce hum fiha khaliduna. Wannan gabar ta fi komai daɗi a aljanna, cewa dawwama. Domin in ba dawwama a aljanna, To ai laifin daɗi ne arewa, amma sai ce hum fiha khaliduna, a cikin aljanna za su dawwama. Kaga fa duk daɗewar da za ka yi a duniya fa yanzu akwai lokacin da za ta ƙare ma, kana cikin daɗi za ta ƙare maka. Amma ita aljanna in ka samu kanka aljanna shikenan ka kar maka Allah. Kuma ita ba a tsufa, za ka zauna a matsayin matashinka, a matsayin saurayinka, haka za ka yi ta rayuwar ba tsufa ba kawai. Ya Allah ka ba mu aljannar ka. Allah ya ce hum fiha khalidun, za su dawoma a cikin ta ne. Insha Allah ta'ala gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi kuma maganar dai har yanzu dai akan mutanen naka dai bani Isra'ila. Insha Allah abin da muka ne dai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah mai girma da ɗaukaka iyafi mana. Sallallahu ta'ala wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.